Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda ke girmama wata alama ta addinin Allah, wanda yana gwadin cewa a jin tsoron Allah ne na zukata. Wato da dadewa zagayen da muke a ƙasashen Larabawa, muna ganin yadda limammai da malamai suke da natsuwa wajen huɗuba da wajen karanta suwa. Iya binciken mu, muka yi bincike muka gano hukumomin su sun san darajar addini, suna kulawa da darajar addini da mutuncin malamai. To abin da muka rasa a wannan ƙasa lokaci mai tsawo kenan. To amma yanzu ƙarƙashin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake faɗi, duk wanda ya aikata muku alheri ku bashi tukuici, in baku da abin da za ku bashi tukuici ku mishi addu'a. Tsakani da Allah, malaman jihar Sokoto, ina magana ne yanzu a madadin dukkanin limaman da a jihar Sokoto. Limaman jihar Sokoto a wannan karo sun yi dace da shugaban da yake da alaƙa da son ganin masallatayya sun natsu haka, ana hudubobi cikin natsuwa, ana sallar Juma'a, ana bautar Allah. Ya ku bayan Allah, duk wanda zai taimaka ma limamin ku ko malamin ku ko wani wanda ke karantar da ku, to ku ya taimaka ba malami ya taimaka ba, domin natsuwar malamin natsuwar ku ci. Ba sai liman ya zo yana sallah ba, an je an ce maimakon ya ce assalamu alaikum sai ya ce ku turo mota, saboda rigima ta yi yawa, yana can uwar gida ta faɗa mai gumi ya ƙare. Ba sai liman ya zo zai sallama sallah ba, kaje yana cewa to shikenan ai al'amari ya ƙare, assalamu alaikum ya kamata ya ce, amma sai ya ce saboda abubuwa sun yawa. Gwamnatin da ke jagorancin jihar Sokoto a daidai wannan lokaci, mu ba mu da shakka game da abubuwan da ta aikata, don mun gani ganau muke a idanuwanmu. A shekaru da dama an yi gwamnatoci sun yi iya abin da suka yi, Allah ya saka musu da alheri. Yana daga cikin abin da muka rasa a wannan ƙasa, kyautata mu wanda ya kyautata da yabon wanda ya cancanci a yaba. Gwamnatin jihar Sokoto ta yanzu, duk wani limami da ake ce ma limami a jihar Sokoto da na'ibi, ta yi ƙoƙari na bashi abincin da in dai ba iyali a gare shi masu yawa ba, to yana shekara bai ce wannan abincin ba. Kaga natsuwa za a samu, ko ba haka ba? Duk limamin da a jihar Sokoto an bashi buhu 10 na abinci. Duk na'ibin limami da a jihar Sokoto an bashi buhu 5. Duk ladani da a jihar Sokoto an bashi buhu 5, tare da kuɗin cefane aka haɗa musu. Kaga wannan taimakawa ne ga addinin musulunci, domin natsar da malamai ne har da su ta tsaya, karatunsu ya tsaya, al'amari ya ci gaba, ko ba haka ba? Da haka lokacin da ake cewa an ba liman, kakai tunanin wai ai liman ɗaya an kawa ba da kai an kawa ba. In liman ya natsu, kai masallaka ta natsu. In liman ya natsu, kai ma zaka samu ci gaba. Sannan wannan gwamnati da ke ci yanzu a jihar Sokoto ta Ahmad Aliyu Sokoto, babban abin da ta yi ga masallatayya ya cancanci mu yaba ta. Duk wani masallaci an raba masallatayya mataki uku. Wannan ba ina faɗi na ji a kafa watsa labarai ba, ina faɗi ne abin da gwamna ya faɗi da bakinsa zuwa ga kunne na. Allah shi a shaida, wasu daga cikin limamai da suke zaune nan su a shaida. Ya ce duk masallatai da a jihar Sokoto, masallaci na farko za mai mataki na farko za a bashi naira 500,000 duk wata, duk wata. Masallaci na biyu za a bashi 400,000 duk wata. Masallaci mai mataki na uku za a bashi naira 300,000 duk wata don maintenance ɗin masallaci da abubuwan da suke tasowa. A ƙasar mu ne zaka ganin an tashi masallaci irin wannan an ƙara sallah ana bayan Allah sadaka, abin da yana ci rai. A ƙasashen Larabawa baka ganin irin wannan abubuwan. To tunda har mun samu mutumin da zai assasa irin waɗannan ayyuka na alheri, to lalle akwai buƙatar mu yi masa addu'a. Yi ma shugaba addu'a ibada ce. Mu a manhaji na Ahlus sunna wal jama'a, a yi ma shugaba addu'a abu ne wanda a sunna wanda ake ba da lada a kansa. Da ka ba maganar siyasa aka yi ba, maganar wani shugaba ne ya kawo mutane ci gaba. Lalle wannan gwamna na jihar Sokoto na yanzu Ahmad Aliyu ya yi abin da al'umma ya kamata a ce sun ce madalla game da wannan. Yana ne yana iya ƙoƙari ne. Idan ka la'anci shugaba ko ka zagi shugaba, to kanka ka la'anta, domin direba ne riƙe da stari. In ka yi mishi mugun addu'a, to addu'a za ta shahe ka. Yana daga cikin matsalolin da muka samu gwamnatin da ta gabata ta federal government, wadda galibi musulmai mu da kanmu aka kawo ta, wadda ta yi rayuwa a 2015 zuwa 2023, duk muka buɗe baki ba alheri muka faɗi ba game da wannan gwamnati. Ta tambaɗi, ta lalace, ta ɗebe albarka, ta matsar da mu muka shiga matsala. Kwanon gumin da haka saye ƙarami, ka koma kana saye ne da kuɗin da annabi hungumi a da. Da haka wannan gwamna mu muna addu'a akan yadda annabi ya karantar da mu mu shugaba addu'a, Allah ya saka mishi da alheri. Muna addu'a duk wani abu wanda a kuskure a cikin gwamnati ta yi, Allah ya gwada mai shi ya gyara. Duk wani abu wanda a daidai a cikin gwamnati ne, Allah ya ƙara tabbatar musu shi akan daidai. Duk wata manufa da aka gare su na ciyar da addini gaba, Ciyar da masu addini gaba, kawo tsaro, kawo zaman lafiya a jihar Sokoto, muna addu'a Allah ya karfafe su game da wannan. Duk wani abu wanda zai zama tasgaro game da kawo ci gaba ga musulunci da musulmai, muna roƙon Allah ya kare su gare shi, ya kare mu gare shi. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah gwargwadon ikon ku, ku ji ku yi da'a ga shugabanni wanda Allah ya ba mulki, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu. Ku ciyar da dukiyarku, wannan shine alheri a gare ku. Wanda duk yafi ƙarfin rowar kansa, yafi ƙarfin aljihunsa, ya zama yana iya ungo ga abin da ya shafi addinin Allah, to wannan shine mai rabauta. Ya Allah, kai muna albarka, ka haɗa mu da Alƙur'ani. Allah ka samu samu cikin masu dace, Allah ka samu cikin waɗanda za su tsira duniya da lahira. Azumin da muka yi, Allah ka karɓar muna. Ibadallah, inna Allah.